أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan takaitaccen saƙo ne na biyu, duk da mun ce akwai saƙo na biyu na musamman, to amma wannan wani takaitaccen saƙo ne na farko zuwa ga mai girma gwamnan jihar Bauchi, sannan kuma saƙon na biyu zuwa ga wani bawan Allah da mu muna kallonsa a mazaunin ɗan baranda ne. Duk yanda kake jin kana samun alheri a gwamnati, ba ruwanmu da abin da kake samu, amma dai kayi kaɗan mu kula ka. Mu ba da kai muke wannan saƙon ba. Waɗanda muke turawa saƙon na farko, saƙo ne dama da abin da muke yin magana zuwa ɓangare biyu. Ɓangaren farko, muna yin magana ne ga mutanenmu 'yan ɗariƙan Shehu Tijjani, su saƙon asali ya ƙunsa, da su muke yi. Na biyu kuma muna nuna wa gwamnati a mazauninta na wanda Allah ya ɗora mata haƙƙin jama'a cewan ta duba dukkan ɓangarori jama'anta ne, ta yi adalci domin a gudu tare a tsira tare. Abin da aka yi wa kowane ɓangare, musamman Allah ya haɗa mu da mutane mabambanta a garin jihar Bauchi waɗanda suke da addinai daban-daban, a cikin addinan kuma suke ɓangarori daban-daban. Misali, in mun ɗauki addinin mu Musulunci, za mu ga akwai a ɓangaren ɗariƙa, ɓangaren Izala, Salafiya, 'yan ba ruwanmu, wannan duk suna ƙarƙashin gwamnati. In an ɗauki wani addini na daban, ɓangaren Kirista, shi ma yana ƙarƙashin gwamnati. Waɗannan dukkansu suna ƙarƙashin gwamnati. Wajibin gwamnati ne ta yi musu adalci matuƙar 'yan jihar Bauchi ne. To wannan shine saƙonmu. Mu kira da muka yi zuwa gwamnati, mun faɗa, in aradtu illa islah, abu ne na maslaha, a duba a yi gyara. Amma ba zai taɓa yiwuwa kullum mu mu yi ta tafiya, mutanen mu shikenan su fito su zaɓi gwamnati, kuma a dinga barin su a baya ba. A dalilin da yasa zan yi, ina kan hanyar tafiya yanzu, wani bawan Allah da yake ta damuna da kira da abubuwa da waɗansu maganganu, ga ka babban mutum, dan kana ci a cikin gwamnati, wannan it doesn't mean kuma za ka dinga fitowa kana faɗan abin da ka ga dama. Shawara mu muke bayarwa, kuma kuskure ne muka gani mun faɗa. Ko a cikin saƙona na nuna har yanzu mu muna tare da mai girma gwamna, muna nuna mai gurin da aka samu giɓi a gyara tun kafin lokaci ya ƙure. Kuma maganan mu akan haka muke, ba gudu ba ja da bayan, muna nuna wa matasan mu. Amma abin mamaki, wannan bawan Allah ka zo da maganganu, na yi mamaki. Bidiyon da na yi, jawaban da duka na yi a bidiyon nan, na danna hotuna na ɗaya, na danna a bidiyo na mai girma gwamna na biyu. To meye kake bukatan kuma bayan wannan abin? Me kake so daga gare ni? Ni ban ga me kake buƙata ba bayan wannan abin. Ga bidiyo, kalli ka ji, ga hotuna na abin da aka yi, amma kana nuna waɗannan abubuwan kaman ƙarya ne, sharri aka yi. Wai kamata ya yi duk masallatan da na danna ko bidiyon da na danna in fito in yi rantsuwa? In yi rantsuwa akan me? Ga gaskiya, ga rantsuwa. To mu ka sani, in kai jahili ne, mu ba jahilai ba ne. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Hujjoji suna hannun wanda yake raya cewan, ni da nake raya cewan gwamnatin Bauchi ba ta yi mana wani abu ba mu matasan ɗariƙan Tijjaniya, to ni zan kawo hujjoji. Kuma da na raya na ce ta yi wa ɓangarorin Izala da sauran gurare, ta yi musu, ni zan kawo hujjoji. Hujjoji kuma na kawo, na danna hotuna, na danna bidiyo, kuma yanzu ma zan ƙara dannawa a taƙaice dan ka gani. Kai kuma da kake cewa na yi rantsuwa, wal yaminu alaman ankara, kai da kace wannan abun ba a yi ba, ana adalci, ana kaza, kai sai ka fito sai ka rantsi, kai sai ka fito sai ka rantsi, kai sai ka fito sai ka rantsi. Wannan shine a sako na farko da nake son in isar a gurguje. Sako na biyu, kana ta magana, ka fara lissafi, kana lissafa min wai an yi masallaci a ƙauye kaza, an yi masallaci a ƙauye kaza. Ni na je na gani ne? Kuma 'yan ɗariƙan da na fito in an yi, mai sa su ba su fito sun ƙaryata ni ba? Sannan kuma inda za ka je saƙo na sai sa Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah, ba sauraron magana ba, fahimtar magana. Lokacin da zan yi saƙon nan na faɗa, na ƙara jaddadawa, na ce a cikin ƙwariyar jihar Bauchi, ni ɗan cikin ƙwariyar jihar Bauchi ne. In kana so ka ƙaryata ni, sai ka nuno mana masallacin 'yan ɗariƙa ko makarantar 'yan ɗariƙa ko wani hall na 'yan ɗariƙa ko gurin koyon sana'a na 'yan ɗariƙa wanda gwamnatin Bauchi ta yi kamar yadda ta yi wa 'yan Izala. Sai ka nuno, kaga ka ƙaryata ni. Sannan kuma ba magana za ka yi ta yi da baki ba.
Ai ni da na yi magana na danna hotuna, na danna bidiyo, kai ma danna hotuna, danna bidiyo. Wannan shine abin da ya kamata a yi, amma ba mu dinga tafiya a ka ba ana magana domin a kawo gyara, wasu kuma suna kawo ruɗu. Da haka muna ƙara jaddadawa, maganar mu tana nan. Abin da muka faɗa ɗin nan gaskiya ne, cewan ya kamata gwamnatin Bauchi ta lura da cewan 'yan ɗariƙa su suka yi ta kusan kashi 90. Sun kai kusan 100, 'yan ɗariƙa kusan duk sun yi gwamnatin jihar Bauchi. To gwamnatin jihar Bauchi yanzu a nuna wa ɗan ɗariƙa a cikin garin Bauchi wani icon ƙwaya ɗaya da zai ɗaga. Masallaci ne ko makaranta ne ko wajen koyar da sana'a ne wanda zai ɗaga ya yi alfahari ya ce wannan mai girma gwamnan jihar Bauchi ne ya mu. A nuna mana. Babu, to sai muke roƙon a yi mana. A nan nake so kuma in ba da saƙo na uku a gurguje. Saƙo na uku zuwa ga wasu 'yan izala, su kwantar da hankalinsu. Wannan abin da ake yi, su daina cewa ana musu hassada, ana musu ƙyashi, ana musu baƙin ciki. Kai ne ma inda wanda zan ce yana yin ƙyashi, yana baƙin ciki da hassada, kai zan ce kana yin hassada. Saboda ai ni ban fito na ce kar a maka ba. Na ce abin da aka yi maka daidai ne, kuma kana da haƙƙin a yi maka. To kai me yasa kai kuma baka son na yi magana ni a yi min? Sai ku ce ana yin hasada. Hasada akan me? Ban faso naka ni'imar ta gushe ba, ban faso Allah ya kawar da naka ni'iman ba, balma ina taya na ce madalla gwanda da aka yi maka. Amma kai kuma me yasa kai kuma kake da hassada kar a yi min? To waye mai hasada a cikin mu tsakani da Allah, ni ko kai? Ya kamata wasu su san me suke faɗa. Ba batun hassada, magana ce an yi wa wasu, an muku, mu ma a yi mana. Yau da ba mu zaɓi gwamnatin nan ba, da ba mu da bakin da za mu yi magana, amma mun zaɓe ta, mun fito da ƙannenmu da yayanmu da matanmu da mutanenmu da almajiranmu, duk mun fito, da malamanmu, duk mun fito mun yi wannan gwamnatin. Shine mu abin da muke magana kawai. An yi muku, Allah ya sa alkhairi. Mu ma gwamnati a yi mana, ko laifi ne in mun fito mun ce a yi mana? Ya kamata a fahimci wannan. A gurguje, wancan bawan Allah, yanzu zan ƙara baka, tunda ka ci kana neman, ana neman kaman a dinga nunawa sharri muke wa gwamnati, alhali ga bidiyo mun danna, ga hotuna mun danna. A gurguje zan ƙara danna, in ma da akwai gurin da wannan bawan Allah zaka iya kama ni, to guri ɗaya ne wanda kuma yanzu zan nuna gurin. Yawwa, amma yanzu zan ƙara danna waɗannan hotunan. In na danna waɗannan hotunan kuma in ƙara danna wasu bidiyo ma ba wanda na danna da ba, dan ka ji ka sani. Eh, kuma muna nan muna faɗa wannan abin, in mun duba, gwamnati ta duba, ta yi mana adalci, a yi mana adalci. Na farko, 'yan uwa, ga masallaci da na fara dannawa. Wannan masallaci, masallaci ne da mai girma gwamna ya gina wa Izalan Jos ɓangaren Bakin Kura. Wannan masallacin an gina shi, ga wanda yake son ya gan shi, yana nan a titin Kasuwan Shanu a Bauchi, yana nan bayan Babangida Square, yana nan a titin Kasuwan Shanu a Bauchi. In ƙarya ne, kai da kake cewa ƙarya ne, fito ka ce wannan masallacin ba mai girma gwamna ba ne yayi. Kuma na danna har zuwa rufewansa tafsiri a cikin wannan masallacin. Wannan kenan. Bayan wannan, yan uwa, bayan wannan masallaci da kuka gani, na ƙara dannawa har na ce wannan shine gefen masallacin, gashi. Wannan an yi wa Izalan Bakin Kura ne, gashi. Sannan abin mamaki, mu abin da ya ba mu mamaki, abin da ya ƙara ɗaure mana kai, shine wani abu da muka danna wanda shi wannan ɗin bai musanta ba, murya da muka danna na wani bawan Allah, shugaban Izalan yankin Jos, ya fito yana magana cewan a zaɓi MA kar a zaɓi Ƙaura, amma su aka yi musu wannan abin. Mu kuma da muka zaɓa, me za mu nuna 'yan ɗariƙa? Wannan shine magana ta gaskiya. Bayan wannan masallaci, na danna ga wani masallaci. Wannan masallacin gashi, shi kuma a Yalwa aka yi shi, a Yalwa a cikin garin Bauchi aka yi shi. Masallacin ɗariƙa ne ba masallacin ɗariƙa ba ne? Shi ma in ka ce ƙarya ne, fito kai ka nuna ka ce masallacin ɗariƙa ne, ko ka ce ƙarya ne ba gwamna ba ne ya yi wannan masallacin. Bayan mun nuna wannan, a gurguje yan uwa, masallaci na uku da na ƙara nunawa, na nuna wannan masallacin gashi. Wannan shi kuma masallaci ne da yake bayan House of Assembly, masallaci ne da yake bayan House of Assembly a Ibrahim Bako. Shi ma na danna shi. In ka ce ƙarya ne, fito ka ce wannan masallacin babu shi ko ba mai girma gwamna ba ne ya gina shi. An gwada. Bayan wannan, Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah, na ƙara nuna shi ma gefensa. Ga gefensa kamar yadda kuke gani, wannan shine gefensa.
Wannan shine gefensa, na nuna shi, shi ma na nuna wannan masallacin. To bayan wannan masallacin, duk wannan masallaci Ibrahim Bako ne. A taƙaice na ƙara. To in ma da wani gurin da ka yi magana, to da za ka ma ka ce wani abu, shine wannan masallaci. Wannan masallaci ne da na nuna shi yana ƙofar. Na ce wannan mai girma gwamna ba duka ya bayar da gudumawa ba, amma ya ba da wani abu. To inda abin da za ka kama ni shine sai ka ce min ba a ba da gudumawa ba, kamar yadda dama bincike ya tabbatar mana. Don lokacin da aka ce ban kuma a lokacin bidiyo na ban ce duka mai girma gwamna ya gina ba, cewa ne ya ba da gudumawa. To kuma da muka je muka yi bincike cewa ya ba da miliyan 20, wanda ya gaya mana, da muka yi bincike bai ba mu wata kwakwaran hujja na cewa an ɗauki miliyan 20 an ba su ba. Don haka in ma da gurin da na ce mai girma gwamna ya yi bai yi ba, wannan gurin ne. Don haka nake ba mai girma gwamna haƙuri, ko in ce nake ba gwamnati haƙuri, mun janye akan wannan maganan na cewa an ba wannan mutane miliyan 20 ba a ba su ba, bisa bincike da ya tabbatar mana. To bayan wannan sai ga wasu bidiyoyi wanda gashi yanzu zan danna waɗannan bidiyoyi. Idan na danna shi kuma, shin za ka fito shi ma ka ce ƙarya ne, mai girma gwamna bai yi ba ne ko ya yi? A rufe tafsiri da aka yi na azumi, mun faɗa masallatai biyu mai girma gwamna ya je. Ya je masallatan bakin masallacin Bakin Kura a iya saninmu, ya je kuma masallacin Gwallaga a iya saninmu. Inda akwai wani masallaci to ni ban gani ba. Amma da ya je ya musu alƙawura, daga cikin alƙawuran da ya yi wanda mu ma muna so a yi mana wannan abin, gashi ga abin da mai girma gwamna ya faɗa, gashi a ji alƙawarinsa na farko. Yan uwa, a saurara.
Ana mun magana cewa akwai sakatariyar wannan kuke so za mu ga in mun gama wayannan guda biyu cikin nasara, to shi ma za mu tunkare shi insha Allah. Abubuwan da muke yi na aikin addini muna yi ne a madadin al'ummar jihar Bauchi wanda suka ba mu dama, ba da dukiyar mu muke ba, amma hakki ne akan su musu wayannan abubuwa wanda zai kawo musu sauƙin addini kuma wanda zai kawo musu fahimtar addini, mu ma kuma ya zama mana amfani wajen tarbiyyar 'ya'yanmu da sauransu. Muna maka godiya irin tafsirin da kake yi.
To yan uwa, wannan bidiyon mai girma gwamna ne kashi na ɗaya, rufe tafsirin masallacin Gwallaga. Mai girma gwamna yake wannan maganan cewa zai gina musu sakatariya bayan alƙawura biyu da ya musu. Ba ma ƙyashi, ba ma kishi, ba ma hasada, amma wai 'yan ɗariƙa suna da wannan su ma damar cewa a yi musu ko ba su da shi. Shine kawai maganan mu. In an mana ina yake? Tunda ana son mu yi zaɓe kuma muna zaɓen nan, in an mana ina yake? Wannan shine alƙawarin mai girma gwamna na farko, na farko kenan wanda ya musu. Kuma ya ce wannan abin da dukiyar jihar Bauchi ake yi. To mu ba 'yan jihar Bauchi ba ne da ba za a yi mana ba saboda Allah? Da haka mu wannan saƙon muna tura wa mutanenmu ne, duk wanda zai yi zaɓe ya tabbatar me aka maka ka gani shi a ƙasa tukunna kafin ka fito ka ce za ka yi zaɓe. Wannan ita ce magana. Abu na biyu bayan wannan ga wani.
Kuma mun yi tattauna da shugabannin masallacin nan wannan santa, kamata ya saboda ni'ima da kake kawo mana mu samu a gwamnatance, ba da kuɗi na ba, kuɗin gwamnati, mu gina wani masauki na musamman da sunan malamai irin a wannan santa, wanda zai kasance in ka zo kana da masauki insha Allah. Kuma na yi alkawari, Allah fi da ni kunyan wannan alkawari, za mu yi wannan kafin a sake zuwa insha Allah. Na uku, ana mun magana ce.
To yan uwa, kun ji alƙawarinsa na uku, ba da kuɗinsa ba za a gina wani masauki da sauransu da meye za a yi. Gashi mu ji bidiyo na uku sai in yi ta'aliki.
Kuma na yi alkawari wancan shekara cewa za a kafa wani cibiya da sunanka. Wannan ne za mu yi a matsayinmu na mutanen Bauchi, a matsayinmu na al'umma musulmai, mu maka mun fatan cewa Allah na godiya irin mutum da Allah ya ba mu kaman ka. Kuma akwai wuri already ginanne. Abinda nake tsammani shine duk furucinka da ayyukanka ya kasance an sa shi cikin wani jadawali da za a dinga samu a cibiyan, wanda kowa ya zo nan mun sa sunansa dama Sheikh Adam Sanda ne. To insha Allah duk ayyukan da za mu yi ƙoƙari idan aka kawo min abin a rubuce ta hanyar technology, mu ga yadda za mu ba da gudumawa a mai da ayyukan ka ya zamanto abu ne mai sauƙi na samu wa almajirai da malamai da sauran masu ilimi insha Allah.
To yan uwa, wannan jawabai mai girma gwamna ne. Kun ji alƙawuran da ya musu guda uku.
Gina santa, gina wajen masauki, gina sakatiriya. To tambaya, dan Allah dan Annabi, su yan ɗariƙa ba sa buƙatan wannan abin? Da kuma cewa za a dinga yin wani abu a ustuwana da za a tattaro karatun malam a sa domin ya mutane su samu sauƙin access. Amma fa shi Ɗahiru Usman Bauchi na nan, shi ina karatuttukansa ba ɗauka an sa ba, kuma ɗan jihar Bauchi ne. Kuma na riga na san duk yanda mai girma gwamna yake ƙaunan malam, malam ma yake ƙaunan mai girma gwamna. Ba zai taɓa yiwuwa a ce malam ya bar garin da yake ya zo ya danna wa mai girma gwamna ƙuri'a ba, shi da ba zai yi zaɓe ba. Aka ce ga waɗansu abubuwa, ba ɗan Bauchi ba, aka ce za a yi wasu abubuwa da sunansa. 'Yan Bauchi kuma suna nan suna da buƙata ba a yi musu ba. Saboda Allah, ya kamata mutane in za su yi magana ma su san me za su faɗa. Kuma duk wannan abubuwan ga muryarsa, ga bidiyo an danna, wasu su ce ƙarya ne. A ji tsoron Allah mana. Sannan ana batun rufe tafsirin nan da fa ake magana, a garuruwan nan muna da malamai da suka yi tafsiri, kama tun daga tafsirin Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ya rufe a Kaduna, mai girma gwamna bai je ba, bai tura wakili ba. In an ce can yayi nisa, ai akwai sauran zawaya da suka yi tafsiri. Mun faɗa a wancan karan, a gidan Maulana Shehu Aminu an yi tafsiri, mai girma gwamna bai je ba, bai tura wakili ba. Gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi din ma a nan Bauchi an yi tafsiri, bai je ba, bai tura wakili ba. Ba haka ba ne ba? Gidan Sheikh na Ta'ala an yi tafsiri, gwamna bai je ba, bai tura wakili ba. Gidan Sheikh Aliyu Tsafi da gidan Zawiyar Sheikh Kabiru da yake yi duka ya rufe tafsiri, gwamna bai je ba, bai tura wakili ba. Sheikh Kabiru Arabi bai je ba, bai tura wakili, gwamna bai je ba, bai tura wakili ba. Shehu Mai Ashafa bai je ba, bai tura wakili ba. Gidan Sheikh Samail Bajoga ba a je ba, ba a tura wakili ba. Gidan zami ta lissafo gidajen ɗariƙa, gidan Shehu Malam Barau ba a je ba, ba a tura wakili ba, da sauran gurare suna nan da yawa. Amma su an je, wanda yake gwada ana tare da su, mu ba a tare da mu. To mu irin waɗannan abubuwan shi muke magana cewan a gyara. Mun faɗa, mun daɗa jaddadawa, ba mu da wata buƙata ko kuɗi a ɗauka a ba mu, ba mu buƙata, ba mu buƙatar ko ta shinkafa a ɗauka a ba mu, ba mu buƙatan kaza. Kawai mu muna son wani aikon da za mu nuna ko bayan shekara 100 ne za a ce wannan mai girma gwamnan jihar Bauchi ne ya yi wa 'yan ɗariƙa, kuma suna alfahari da shi, da almajirai da 'ya'ya da kowa yana mora. Makaranta, wajen koyar da sana'a, masallaci, ɗakin taro, waɗannan su muke buƙata fi sabilillahi wa rasuli. Da haka muke wannan maganan dan Allah da Annabi, ba wani hassada ba ne. Mutane su kwantar da hankalinsu. Shi kuma wannan mai maganan, kar siyasa ta rufe maka ido saboda kana cikin gwamnati, a tunaninka kana samun wani abu. Ka bari su yi wa mutane adalci, shi zai dawwamar da siyasansu. Amma yanzu an shige siyasar da wallahi tallahi ba a yi ba mutanenmu a ce su fito su yi zaɓe. Duk wanda bai yi wa mutanenmu ba, ba za su zaɓe shi ba. Ka mana, billahi lazi za mu zaɓe ka, ba ka mana ba, za mu nemi wanda zai mana. Wannan shine magana ta gaskiya. Ina kan hanyar tafiya, duk da network din is fluctuating, yana dan bani problem. To amma dai wannan shine takaitaccen sako. Ubangiji tabaraka ta'ala ya taimake mu, Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadrihim idaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.